Ragon mutanen Iraq, baban jikoki biyu, Alhassan da Hussein. Wannan shi ne kakana Aliyu ɗan Abi Talib. Ni ne ɗan Fadimatu Zahra. Ni ne ɗan shugaban mata. Ni ne ɗan tsarkakakka Batula. Ni ne ɗan ma'abocin wannan kayan da aka miƙa a Karbala.
Kai, tashi ka kira mana sallah. Tashi ka kira sallah maza.
Ya shugabana, lokacin sallah fa bai yi ba. Ka kira kawai, tashi ka kira. Ina so a yanke maganar nan.
Allahu Akbar, Allahu Akbar. Babu wani abun da ya fi Allah bautawa da gaskiya sai Allah.
أشهد أن محمدا رسول الله.
Ya kai Yazidu, Muhammadin da wannan ke kira, kakana ne ko kakanka? Idan ka ce kakanka ne, to ka yi ƙarya kuma ka kafirta. Idan kuma ka ce kakana ne, don me ka kashe babana kuma ka kashe iyalan gidansa?
Kai! Ku fita da su a nan!
Bayan sun bar fadan Yazidu ɗan Mu'awiya, sai aka kai su wani kango, wajen da za a ajiye su, muhallin da ba zai katange su daga rana ba, ba kuma zai hana ruwa bugunsu ba. Sai Sayyida Ruƙayya ta tuna lokacin da babanta yake bankwana da ita, da ta tambaye shi ina za mu haɗu, sai ya ce mata za mu haɗu a wani kango. Da ta ga wannan kango ne sai Sayyida Ruƙayya ta fito tana tambayan gwaggonta.
Gwaggo, ki kai ni gun babana. Gwaggo, ki kai ni gun babana.
Ki yi haƙuri ya Ruƙayya.
A'a, ni a kai ni gun babana. Ya ce za mu haɗu a wani kango.
Insha Allah. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى.